Da mutanen da ake kai musu kukan al'amari su faɗi abin da za a yi, saboda tsabagen sirrika da suka bubbuga na wannan makaranta da kuma samun taisiri dai a cikin rayuwa, wato samun sauƙin rayuwa, wanda kusan abin da ake ciki kenan na ƙuncin rayuwa da tufkewar al'amura da waye da waye da shauransu. Sauƙi a neme shi gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ku dai shaida ne wanda aka taho da su wannan tafiya tsawon lokaci zuwa yanzu a wannan makaranta tamu mai albarka. Alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin mun yi shuka, alhamdulillah, shuka ta fito kuma ta fitar da 'ya'ya, kuma 'ya'ya nunannu a cikin wannan makaranta, alhamdulillah. Yanzu a wannan makaranta muna da mutanen da ake kai musu kukan al'amari su faɗi abin da za a yi, saboda tsabagen sirrika da suka bubbuga na wannan makaranta da kuma nasarori da suka gani da kuma yadda suka tara kundi na wannan makaranta ta kai ana ce musu ina kaza, me za a yi, suna ba da sirri su ce karanta kaza, in Allah ya yarda kaza za ka gani, kuma a gani suna bugo mana suna mana godiya, alhamdulillah, muna godewa Allah baki ɗaya. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki ana yin sa don taisiri, sannan mata masu neman mazaje suna yin wannan aikin, su riƙe shi suna yi kwana 7. Saboda haka za su ga ɗauki, za su ga nasara insha Allah. Ana karanta wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Ayan nan tana cikin suratul Hajj, amma na manta aya ta nawa ce. Sai rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ita ma wannan ana karanta ta. To wannan kowacce ayan nan za a karanta ta ƙafa 66. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir ƙafa 66. To duk juma'a in ta zo wannan aikin, wayannan ayoyin kullum za a karanta ƙafa 66, ƙafa 66. Idan ran Alhamis tayi da daddare, to sai ka karanta alam nashrah ƙafa 313. Alam nashrah ƙafa 313. Kullum ba alam nashrah, kullum za ka karanta wa azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Daban-daban, wannan ka karanta 66, wannan ka karanta 66, ko da safe ko da rana ko da daddare. Idan Alhamis ta zo, to ran Alhamis da daddare sai ka karanta alam nashrah ƙafa 313. To kai idan taisiri kake nema na rayuwa, kai sai ka ɗaga hannu kai addu'a. Idan kuma mace ce take neman miji ko miji ne yake neman mace, to sai ya karanta wannan addu'ar ko ta karanta wannan addu'ar bayan ta yi alam nashrah ƙafa 313 a ranar Alhamis da daddare, daren Juma'a kenan, sai ta ce Allahumma sharah sudura auladi Adama wa banati Hawwa'a, Allahumma rzuqni zawja saliha allazi tuhibbuhu wa tardahu li. Ma'ana Allah ka azurta ni miji nagari wanda kake son sa ka yadda da shi gare ni. To yadda za ka yi aikin ki na ranar Juma'a, za a yi wannan addu'a. Allahumma sharah sudura auladi Adama wa banati Hawwa, Allahumma rzuqni az-zawja saliha. Mace ce za ta faɗi wannan. Allazi tuhibbuhu wa tardahu li. Namiji kuma Allahumma rzuqni zawjata salihata allati tuhibbuha wa tardaha li. An fahimta. Allah ya datar da mu. Assalam.